Ina ga dai 'yan jarida ko kuma al'ummar Najeriya ba su fahimci abin da yake nufi ba, amma har kullum shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Professor Mahmud Yakubu, ya sha faɗin cewa zaɓen nan an shirya gudanar da shi kuma muna nan za a gudanar da shi kamar yadda aka tsara shi. Hukumar zaɓe tana taro da wato wanda suke da hannu a ciki a harka na siyasa ɗin, musamman jami'an tsaro, wanda alhakin samar da tsaro kafin zaɓe, lokacin zaɓe da ma bayan zaɓen ya ta'allaka a wuyansu ne, kuma sun mana alkawarin cewa yanayin tsaron zai inganta, zai ba da dama a gudanar da zaɓen kamar yadda aka tsara shi. Saboda haka muna yin amfani da wannan dama mu kira al'ummar Najeriya cewa su kwantar da hankalinsu, zaɓe yana nan kamar yadda aka tsara kasancewar shi, kuma babu abin da zai faru insha Allahu rabbi.
Zainab, a shekara ta 2015 gabanin gudanar da zaɓen nan sai da ta kai ga ana dab da zaɓen aka ƙara lokaci, ina jin wajen mako 2 ne. Shin ko irin wannan barazanar babu ita kan zaɓen nan na 25 ga watan gobe?
A'a, babu wannan barazana a halin yanzu da muke ciki. Idan mun lura, ai a watannin baya an ringa kai hare-hare, a kwanakin baya da ya wuce an kai hare-hare akan ofisoshinmu, musamman na jihar Imo, inda aka kai hari gurin ofisoshi huɗu na hukumar zaɓe. Amma da jami'an tsaro suka tashi aiki, hukumar zaɓe ta kira taro na gaggawa na jami'an tsaron, aka zauna aka tattauna. Idan muka lura yanzu abin babu irin wannan hare-haren, kuma ba mu daɗa jin wani hari nan kusa ba. Kuma in an duba a zaɓen jihar Anambra, shi ma babu irin barazanar da ba a yi ba. Wannan ƙungiya na tsageru na IPOB suka fito suka ce ba za ma a gudanar da zaɓen ba. Amma da jajircewa na hukumar zaɓe, jajircewa na jami'an tsaro da duk wanda suke da hannu a cikin harka na zaɓe ɗin, haka aka yi ƙoƙari aka yi zaɓen nan lafiya, aka yi kuma sahihin zaɓe. Saboda haka ba ma fatan cewa abin da ya faru a shekarun baya zai faru na cewa za a ɗage wannan zaɓe.
Wato Zainab, a nan dama shi Farfesa Abdullahi Zuru me yake son isarwa ne aka ba da labarin wannan abu da ya tada hankalin 'yan takara ma musamman?
Abin da yake son isarwa shine wato kamar kira ne ko kuma jan kunne ga duk wanda suke da hannu a cikin siyasa ɗin na mu taru mu duba abin da idon basira, a yi ƙoƙari a ga an kawo ƙarshen wannan hare-haren saboda ya ba da damar gudanar da wannan zaɓen kamar yadda aka tsara shi.